Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan dambe masu bugawa, makaɗan dambe, 'yan kallo da ma 'yan damben da suka shuɗe. Wannan rana ga mu tare da Cindon Gurmaɗa, wato mai gidan garkuwan Cindo, tsarkin dambe, sarki mai tuta uku. Cindo, kafin in baka lokaci ka gaida masu sauraron mu, na san wasu ba su san waye Cindo ba da yawa.
Gaskiya ne.
To yau ga fuskar Cindo a wannan zaure namu. Kuma na san da yawa wasu suna da buƙatar tambayoyi akan Cindo. To ƙofa a buɗe take, idan muka saki wannan labari, wanda yake so a ya tambayi Cindo me yake so ya tambayi Cindo, ƙofa a buɗe take, zai iya mana magana ta comment. Cindo, barkanka da safiya, barkanka kuma da shigowa wannan zaure namu.
Gaskiya ne. Barka ka dai.
A taƙaice Cindo, sai ka buɗe bakinka sosai.
To, ina yin masoya na sallama, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba, masoya na duk duniya gaba ɗaya.
Na'am. Cindo,
Saboda ni yanzu a matsayin na bar dambe, na ɗan daina yawon nan sosai haka, ina gida zaune saboda iyali.
Haka ne.
Yasa amma wani lokaci ina zagayowa.
A ɗan zagayewa, masoya su ganka.
Masoya su ganni, kuma wasu su ce na mutu, wasu su ce ya Cindon nan yana nan ko bai nan.
Ya da yawa wasu ma na cewa Cindo ya
Kaga da yawa sun yi yawa ma tunda na bar yawo nisan nan.
Haka ne.
To.
To Cindo, a takaicen takaitawa dai kafin mu tsunduma cikin wannan shiri gadan-gadan.
Ne yasa.
Wai menene tarihin Cindo?
Tarihi
In nace tarihin Cindo, ina nufin da farko Cindo dan wanne gari ne? Ya aka yi Cindo ya fara dambe? Me sanadiyar fara damben Cindo? Wane shekara Cindo ya fara dambe? Da wa ya fara dambe? To a taƙaice dai shine tarihinka.
To gaskiya ne. Ainihi na ni dambe na gade ta ne. Dan iyayenmu sun yi. Mu kuma muka taso muka iske ana yi, mu kuma muka tashi muka ci gaba da yi.
Dan ina ne Cindo?
Ni dan Kebbi ne.
Wanne karamar hukuma a Kebbi?
Bargu, Kawoji. Eh, Bagudo.
Bagudo, ƙaramar hukumar Bagudo.
Eh.
Haka ne.
Gaskiya.
To Cindo, ka gaji dambe. Ai in ka duba akwai da yawa wanda suka gaji dambe amma ba sa yi.
Eh, da yawa suna nan, ko wurin
Akwai su da yawa wanda sun gada, iyayensu sun yi dambe amma kuma su ba sa yi.
Ko wurin mu akwai su da yawa.
To kai me tsinda maka cikin harkar dambe duk da cewa ka gada ne?
Gaskiya shawa ta gaba ne. Don lokacin ainihin ina ƙauye ana tahowa wurin mu ana dambe. Ni kuma na gani ta bani shawa, kuma iyayenmu sun yi, na fara. Tun daga gida ni na fara. 'Yan ƙauyenmu su taho garinmu dambe, su taho muna dambe, mu ma mu tai garin su dambe. Da haka nan har muka fara. Sannan ni duk ƙasar mu gaba ɗaya babu wanda na fara hita da shi, ni kaɗai na fara hita. Ko da na hita yawon dambe, ka gani ban san Jamus ba, ban san Gurmaɗa ba, ban san Kudu ba. In na je tsayawa nake, duk wanda na yi ra'ayin dambe da shi, dambe nake da shi.
Haka ne. Wala kudu, wala arewa, wala gurmaɗa.
Wala kudu, wala arewa, wala Gurmaɗa. Na fara da haka da kowa ina yi.
Na'am.
Ainihin wanda ya kawo min ra'ayi in zauna ɓangaren Gurmaɗa, ɗan Alhaji da na Dutsen Mari da Shagon Ɗan Gero, saboda ina sha'awansu. Suka tambaye ni ɗan wani jiha ne, na ce ni ɗan Kebbi ne, ga wurin da nake. Suka ce ai to ni ai ɓangaren Gurmaɗa nake.
To Cindo, wai lokacin da ka fara wannan damben, lokacin akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa, ko kuma babu ne?
Kowane akwai, amma ni dai ban san da haka ba, saboda ka san na ƙauye yanda yake, ko ba haka ba?
Lokacin kai baka san ma akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa ba.
Ban sani ba.
Kawai da ka zo sai ka zama a gefe.
Zo dai ina gehe, in na zo in tsaya in yi wasa na, tun da ƙauye ne, ba wai can ne birni inda aka cewa nan kaza, nan kaza, nan kaza ba.
To Amma Cindo, lokacin da ka shigo damben nan da baka san kudu ka san arewa ba, da ka zo ka shigo filin damba din da ka fara, baka ga ɓangare ɓangare ba?
Nan na fara hita.
Ka san kowane ɓangare zaka sun ware, can ɓangare kaza ne, nan ma sun ware ɓangare kaza ne, nan ma sun ware ɓangare kaza ne. Da ka zo kai baka ga wannan kaso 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 din ba?
To ni a lokacin tunanin da nika yi, in ka taho, in ba waɗanda kuka hito gari guda ba, kowane duk gurin na gani ina sa ran Duk gari guda suka yi, to 'yan gari guda suka zama wuri guda. Ka san lamarin ƙauye, ko ba haka ba? Da na karanta aka ce mini ga yanda abin yake, ni ko sai na shiga Gurmaɗa.
Amma ka kai tsawon wani lokaci kana bugar kowa da kowa kafin ka koma Gurmaɗa?
Eh, to ai lokacin ban fara zuwa nisa ba. Ina dai bi ƙauye har ya kai wurin Kawoje can saman nan, ina zuwa ina dawowa gida.
Na san mutane za su so su ji shekarunka.
A gaskiya na ɗan jima ina yi.
Shekarunka na haihuwa nake magana.
A wallahi ni kan yanzu ban kawo shi.
To amma a lokacin da ka shigo ka fara damba ɗin, a zamanin suwaye? Na san kila mutane in suka ji zamanin suwa yan wani yan damba ne za su iya kimanta shekaru ɗin. A zamanin suwa ka shigo ka fara dambe?
Lokaci dai wanda muka tashi tare da su, lokacin su sai ne mai masaukin baki. To lokacin su ne na taso, ban gama kai ga su na Dutsen Mari ba, ina bayan su. Amma duk wanda ya dambe da su, na kai wajen duk wanda ya dambe da su, ana iya buge su in ɗauki wansa, don an yi ba ɗaya ba biyu. Ko ba haka ba? Amma ina bayan su, ban gama kai gare su ba.
Lokacin da ka shigo ka fara shigowa bariki, da wa ka fara karo?
Dambe? Ka Allah, ina ganin gaskiya ban iya gane wannan. Duk lokacin da dai na fara tahowa, yan ainihin Jamawa dai wanda na fara dambe da su, da na fara hitowa nesa, su Umaru Wara, Shagon Yawaka, Shagon Bala, su ne na fara dambe da su, Shehun Gwandu, su Shagon Mansur, su Bala Bahagon Zuru, Shehu Dila Zuru, su ne na fara waɗanda lokacin da na haɗu da su gurguda, su ne na tsaya ne ina dambe da su a lokacin. Da na taso da su Gurma na dawo Babban Rami da Kwantagora. To nan kuma Babban Ramin nan su Nasiru Filo, su na Yan Balala, su na Batira, duka nan duka su kuma nan na yi musu layi, duk na buge su wurin.
To na san lokacin da ka shigo barikin nan ka yi karo da maza.
Sosai.
Gurmaɗa, Kudawa, Arewa.
Gaskiya ne.
Lokacin waye wanda za mu iya cewa da ka fara damba da shi ka tabbata cewa yanzu fa ka san damben ƙauye daban, na bariki daban.
Eh, na gane abin.
Wane ne ka fara karo da shi wanda ka tabbata cewa fa yanzu fa na shigo bariki, ba kalar damben da nake a ƙauye ita zan yi yanzu ba?
Eh, to gaskiya wanda na fara dambe da shi, in dai fara dambe in samu kuɗi manya, Shagon Alabo. Don lokacin muna Sokoto muna dambe, lokacin kowa ina iya bugu. Garkuwan Alifa da aka turo shi, ana ya turo shi ya zo can ya taho da ni Zaria. Ko na zo Zaria, Shagon Alaba na ɗan buge-bugensa. Muka taka dambe da shi. Da na kama hide ya ce wai ni na ma yaro, na ce a'a.
Shi Shagon Alabo.
Eh. Na ce a sana'ar dambe kuma na wuce yaro. Dan ko Gurmaɗa ko Jamus ko Kudu, duk wanda ya gani da dambe na gani. Ba mai ce ya koya min wagga sana'a. Tun gida.
Kalli kyamara.
Tun gida na hito da abina. Ko ba haka ba? Na ce musu to ni wagga sana'a na iya ta, in dai kana yi mu yi. In ka buge ne, ce to in fa har muka taka dambe ban tsaya mun yi dambe da shi ba, in aka tashi muna samun matsala. Na ce "A'a, ba wani matsala da za mu samu banda mu yi dambe da kai." Muka yi dambe, muka zo muka taka dambe lokacin Buben Ɗan Gulbi, Baba Wakala, su ne a gidan nan Zaria. Muka zo muka taka dambe kuma na Dutsen Mari da Shagon Ɗan Gero suka ce min to ɗan wayo ne, da ya yi tsalle ɗaya ya yi biyu, na uku tahowa za shi. Na ce ba dai bai ɓacewa ba, ya ce. Na ce to ku ƙyale, wallahi ina buge shi. Kuma Allah ya taimake ni, yunƙuron farko wallahi na kwashe shi. Sai ga yana rungumar ƙafa na, ya tashi tsaye bai iya tashi, yan uwansa suka zo suka kama mai. Sai ya tsaya ya ta mamaki. To daga Eh, bayan ya ce mini yaro.
Bayan da ya ce ma yaro.
Daga nan wurin daɗa ina nan ina ce ranar na samu kuɗi gaskiya sun kai 170.
A lokacin.
Sojoji ne suka liƙa mini, ba ma kuɗin Najeriya aka samun ba ranar. Saboda ya kai mu
170,000.
170,000.
Kaga kila ko baka taɓa riƙe su ba a gida.
Ban taɓa riƙo su ga dambe a lokacin, ban taɓa riƙon su ba.
Sai ranar ga Allah ya bani su. To ka gani ko, ai dole in yi wannan magana. Don har yanzu ina da abin gan wannan damben, har yanzu akwai abin tarihinsu, don har yanzu ina da bisan da a dalilin wannan damben ne ina nan da shi.
Eh, dabba da ka saya.
Eh. Eh, wanda na saya da wannan kuɗin damben. Ka gani ko, ai ban mance da wannan.
Ka samu ka amfana.
Sannan gaskiya ni Allah ya taimake ni tun farko, iyaye na kafin in fara hita dai ina da mata.
Na'am. Tun lokacin.
Tun lokacin wallahi ina da mata, a auren ƙauye an kai mu. Saboda tsohona na tashi ina da ɗan hali, auren gata min tun ina yaro. Yanzu dai misali gaskiya ina da 'ya'ya da yawa.
Sun kai nawa?
Gaskiya 'ya'yana suna kusan 10. Suna ma kai.
To amma Cindo.
Maza ne.
Eh, duka.
Mace guda, Salima ɗaya.
Duka maza ne, mace ɗaya ce.
Maza ne. Salima ɗaya a gare ni mace.
Na'am.
Duk suna nan.
To amma Cindo, kafin mu je a wannan tattaunawa, za mu je kan yanda ma ka haɗu da Garkuwan Cindo. A kafin ba za mu zo wajen, ba za mu zo ba tukunna. Za mu zo kan yanda ka haɗu da Garkuwan Cindo, da yanda ka koya Garkuwan Cindo jarumta, da yanda dai kuka haɗu da shi, da dai sauran irin jarumtar Garkuwan Cindo. Kafin mu zo kan wannan batu, bara mu ɗan dawo kan batun yarinta da Shagon Alabo ya ce maka. Lokacin da Shagon Alabo ya ce maka yaro, ai ko a yanzu in aka kalle ka, aka kalli Shagon Alabo, ai ba za a ce ya girme ka ba.
Gaskiya ne.
A lokacin kai ƙaramin jiki kake da shi?
Ƙaramin jiki A'a, ƙaramin jiki dai garan, kuma bayan ina da ƙaramin jiki, a lokacin kaga in kai baka taɓa yawo ba, ɗan dambe in ya gane ka wanda ya saba da yawo yana iya ɗan buɗe idon nan ya nuna ma turji.
Ko kuma gajere ne kai? Ko kuma menene?
Ko ba haka ba?
Eh, ya nuna ya ɗauka kaman gara ne.
Eh, ya ɗauka kaman gara kake. Ni ko a lokacin ma gara mu yi dambe da mu yi faɗa da shi. In ni faɗa, in aka ce faɗa, ganin ni kai kamar an riga an gama.
Ba a san ka da faɗa ba kai.
Faɗa gare ni iya faɗa. Mai gida ba ƙaramin faɗa ba. Faɗa kan ina da faɗa.
Amma a dambe ne baka yarda kai.
A dambe na haida son in dai muna neman abinci da kai, to gaskiya ban neman faɗa tsakanina da kai. Saboda duk hanyar da nika cin abinci ban neman in rihe ta. Ka gane? Amma in ta zo muna tsakanina da kai, to akwai matsala.
Cindo, kayi damba da irin su Horo, irin su
Duk tsaran Horo tare muka
irin su wannan na Bakudan nan.
Kaga tun bakin su Autan Sakido, su na Mamare, ga su Shagon Jarmai, su Balan Mai Kasa, su Mai Caji, duk abin da ya yi ƙasa.
Su Jafaru, Jafaru nake so in ce.
Jafaru ban yi dambe da shi ba.
Ba waranka ba ne?
To lallai ku Jafaru ba arina ba ne. Saboda kaga lokacin na fara yawo, Jafaru ina yawo ƙauye, ban fara zuwa nisan nan ba, ka gani suna can suna damben su, kaga ko ban ce tsarana ne. Ko ba haka ba? Amma su Horo, duk bakin su Horo, tsaran su Horo, to lallai abokin dambe na babu wanda ban kwale ba.
Ai na ga Horo yayi damba da su Jafaru.
To ai shine na ce ma, ai kaji baka ji magana ta ba. A lokacin ina ƙauye ban fara dogon hita ba.
Na gane.
Ko ba haka ba?
Eh.
Kuma ko ina hita da can ƙasa mu ina to zan tsaya ta Neja. A gane, har na fara zuwa Ibadan. Da Ibadan ina zuwa Lagos. Don kaga dai Ijora na yi dambe. Ina ƙarami na yi dambe Ijora. Kaga lokacin su Jafaru ne ku.
Eh, Cindo, lokacin da ka shigo barikin nan, wani damba ne, wani ɗan damba ne ya fi baka wahala?
Gaskiya akwai ɗan damben da ina buge shi kowane lokaci, amma kuma ina jin wuyar dambe da shi. Wani yaro ne ana ce mai Horo Hori. Duk dambe ina buge shi, amma ina jin wuyar dambe da shi. Saboda ka san abin da dambensa, duk lokacin da zan yunƙuro in tau dukansa sai hido ne.
Ya tura ma kai.
Sai in haushi. Wani bi to sai da na gane damben nasa yanda yake, in dai ana yin haka na ana samun matsala, ya zama da na tahe in dai zan je damben, muna dambe da shi, in zan je dukansa sai na dahe shi sannan in kurɗa mai hannu. Kuma duk dambe mun kai buge shi nake, amma kuma ban jin daɗin Eh.
Wahala yake baka. Kana rauni ne lokacin in kun
Lokacin ba wahala dai nake.
A gane, don akwai wani ɗan damben da yake kana dambe da shi, kana samun sa'ansa, amma kuma ka hanka samu sa'an sai ka wahala. To shine yake bani wahala.
Eh, bara mu zo, kafin mu zo ga irin kisoshin da aka yi maka wanda suka ɗan wahalar da kai, da kuma kai ma irin kisoshin da kai wanda kai ma kake jin su, kake tuna su har yanzu. Bara mu zo kan yadda kuka haɗu da Garkuwan Cindo. Wai ta yaya kuka haɗu da Garkuwan Cindo?
Garkuwa, abin da ya haɗa mu da Garkuwa, ina gida ina tare da wani.
Saboda ka san abin da ya sa ma na tambaye ka haka kafin ka ci gaba?
Eh.
Garkuwan Cindo.
Eh.
Sanadiyar sunan Garkuwan Cindo ne ma har aka san sunanka sosai. Ka san abin da ya sa na gaya maka?
Gaskiya, a haka.
Wani bai san waye Cindan ba, amma Garkuwan Cindan yayi sunan da sunanka ya ɗaga sanadiyansa.
Gaskiya ne.
Wani Garkuwan kawai sani in aka bai ma san waye Cindan ba.
Bai sani ba.
Yauwa.
Saboda ka gani damben nan duk wuraren gare da aka dambe, Abuja, Kano, ina na yi dambe. Amma da na bari, kaga suna na ya kwanta.
Sai ya kwanta. To ya aka ya aka ku haɗu da Garkuwa?
Yaron ya Kaga sai Garkuwa yanda muka haɗu da shi, muna gida da ni da wani aboki na, Bahagon Dan Ali, shagon Bahagon Dan Ali.
Eh, ba Sani Bahagon Dan Alim ba?
Eh, shagonsa.
Na gane.
Sai ya taso, to tun muna yawon nan na ƙauye muna tare. Sai ya taso ya taho gidanmu. Ya taho gidanmu sai na ce shi Dai Bahagon.
Shi Garkuwan Cindo kenan. Eh, shi Bahagon Dan Ali.
Eh, ya ce mini kai ina son mu hita wurin yawo. Na ce mai to ina za mu? Ya ce mu tai Neja. Muka taho Neja, muka zo Mai Godiya. To nan Mai Godiyan nan muna tahowa, Allah haɗa ni da wani ana ce mai Ɗan Kiɗi.
Na'am. Ɗan dambe ne?
Eh, yana dambe lokacin kuma yana kasuwanci. Sai Allah haɗa mu da shi. In ka gani shi ma, in ka gani sai ka kira sunansa. Ka kira ni da sunansa saboda kamar mu yayi mun yi kama.
Na gane.
Kaman tawaye muke da shi. To Allah haɗa mu da shi. To shi kuma nan gidansu nake. Saboda abutan mu yaka ina gidansu, ana dambe nan ƙauyen nan, mu tai mu dawo. Shi Garkuwa ɗan gidan ne. Don Ɗan Kiɗi kawunsa ne.
Na gane.
To da can da nan takalahen da suke sun dawo nan suna noma Neja. To su Garkuwa shi kuma yana makaranta, yana ƙarami.
Makaranta allo?
Eh, nan garin. To don ƴan uwansa ne gaba ɗaya. To ina zuwa dambe ina dawowa, in na samu ƴan kuɗi 5, 10 ina ba Garkuwa, shi nika aikiya saboda lokacin shi a ƙarami gidan. Shi nika aikiya, ya je ya dawo, ya je ya dawo. An ka tashi dambe ya ƙare nan, saboda su damben kakan gero suka yi. Sai damben ya ƙare. Muka ce za mu je Lagos. Sai Garkuwa ce yana zuwa. Sai babansa ya ce a to tunda ya ce yana zuwa in tafi da shi. Ai ba abin damuwa.
Babansa?
Eh.
Babansa mahaifi ko kuma Garba?
Eh, babansa.
Dan ka san Garba yayansa ne.
A'a.
Amma wasu suna ɗauka Garba shine babansa ma.
Babansa.
Eh, marigayi Garba taka lafiya.
Babansa sai ya ce in tafi da shi. Ai ba damuwa ba ne. Ya bani yaron in tafi da shi. Muka tai muna tare. Kowane lokaci da inda aka tai ni ko ka san amana guba ce. Ko cita wallahi ina samun matsala. To da an ka bani shi, ni ko inda tai duk inda nake yaron suna nan kusa garan. Saboda ba shi kaɗai na tai da su, suna da yawa yaran da na tai da su. Amma ina riƙe da yaron haka. Haka tun da na tashi da Garkuwa, akan son da nika ma Garkuwa, ko aiki bai taɓa yi min ba. Ban bari. Ko wanki sai dai in ba da da nawa da nasa a yi muna gaba ɗaya in biya kuɗi. Sannan in dambe na yi saboda don kashe wahala. Wallahi ko ba ne ba, ko wani zai gaya maka haka, ko in dambe na yi ko nawa ne suna Garkuwa, sai dai in riƙe abin da nika riƙewa, sauran suna hannunsa. To haka muke da Garkuwa. A lokacin nan ma ainihin farko da ya tahi ce ma shagona ya so ya ɗauke shi, ya ce shi shagon Garkuwa, Garkuwa ya zama shagonsa. Garkuwa an fara kiransa da sunan Garkuwan Shagon Cindo. A gane, sai ya ce shi fa bai yadda ba. Sai dai a kira da sunan Garkuwan Cindo. Tunda Cindo ne mai gidansa, shi ya taho da shi. Shi wancan yana zaman shi ma ai dukanmu dukansu ni ne mai gidansu. Don haka shi ma garkuwa na ne. Ba ya zama garkuwan wani shagona sai dai garkuwa na ce to ina nan tare da shi.
Muna zuwa ana dawowa. In muka zo gidan dambe, in ya kama babba in ce a'a.
Sassa sasse.
Bi a hankali. In ƙarhin ka ya zo ba sai an ce kama ba. Muna nan da shi a hankali a hankali dai, tun ana yi dai kaɗan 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 kaɗan. In ya kama wanda ya ƙarhinsa in ce a'a, kwantar da hankalinka. Saurin me kaka in dai gare ga lahiya. Muna nan haka, ɗan abin da na sani ina mai. In muka je gida, abin da na sani tsohona abin da ya sani ya bani, ni kuma in haɗa mai mai. Amma shi tun farko abin da an matsalansa, duk abin da za ka baya a duniya kar ka baya tsagi.
Me tsagi?
Ni in ka baya tsagi kamar irin wannan gama ba Zarci
Zarci. Eh, wanda za a yayyanka mutum a sa.
To in dai wannan ne, to ina ganin kila duk nan gidan za a taru kansa, bai yadda ba.
To.
Sai dai a tattaushe shi, in taushe shi za a yi a mai tsagan nan. Amma duk abin da za ka ba in dai na ci ne, to ba he ci.
Eh, amma shi tsagawa ne bai so.
In na hayaki ne kuma ka ba shi shi.
Gashi kuma yana namiji.
Eh, amma shi dai ka yanke shi, to za a taru kai ne, bai yadda da wannan ba.
Eh, an ce In za ku sa masa zarci ma sai kun rirriƙe shi.
Amma duk abin da za ka ba shi. Sai an rirriƙe shi.
Na'am.
Bai so. Don akwai ɗagin da nika tahowa da su daga gida, in na zo sai na sa an rirriƙe shi in yi mai su. To kuma ka san shi jikin garkuwa yana son asiri sosai.
Akwai jiki, akwai wato shi akansa asiri karɓa karɓa ne.
Shi duk asirin da ka ba garkuwa, ko bai ma aiki, shi ne mai aiki.
Na'am.
Saboda shi jininsa haka yake, amma shi wai shi sha ya ɗauka abu ya sa, bai yadda da a yi mai tsagi.
Cindo, a taƙaice lokacin namu ɗan takaitacce ne. A taƙaice dan ba ni labarin jarumtar garkuwan Cindo.
To garkuwa duk jaruntansa daga Matuyat ya fara. Tun da dai garkuwa ta da jarunta ya tahi. Saboda tun hina ƙarami gaskiya garkuwa sai dai a yi ta duka, a yi ta duka, bai faɗuwa. Tun na san garkuwa tun hina ƙarami har na rabu da shi, faɗuwa uku ya taɓa. Wanda na san yayi, wanda na gani da ido na. So uku an ka taɓa buge shi.
Na'am.
Sai wani lokaci muka ɗan samu matsala da shi Matuyat. Na ce mai garkuwa, ni fa in gaya ma, zan nuna ma ni na hika iskanci. Kare na min wayo daga maganan nan da na mai ina mai faɗa, sai ya daina magana da ni. Ya kama gaba da ni.
Na'am.
Ranar na kira shi sai ya fuska ƙyale. Ran Lahadi da safe na kira shi ne ya zo ya aike shi ɗauko min abu, ya fuska ya ƙyale. Ya ce to zan nuna ma. Ina zuwa gidan dambe ya taka dambe da Shegun. Ka san Shegun, yaron nan ɗan bakudin nan.
Na san Shegun na Jafaru Kura.
Ina takawa da Shegun. Ina yunƙurowa, Shegun ya tare shi. Ya durkushe.
Na'am.
Sai sheku da gudu ya zo ya rungume ni ina kuka, ni ko ina ture shi. In ya rungume ni in ture shi, mutane dai suka zo suka zauna suka kama roƙona in haƙuri, tunda dai ya gane kurinsa, ya haƙuri in ƙyale shi.
To Cindo, a lokacin wani abu kai?
A'a, to ai amana ɗaya ce. Amana ɗaya ce.
Wani abu kai masa wanda
Ai kai mai gida ba sai na mai wani abu ga yadda nake da garkuwa. Ko abu na ce yau zai faru, in dai hurta, in dai amana gaskiya ne, tana iya kama.
Tunda yanda ka riƙe shi.
Saboda yanda na riƙe garkuwa, ko ɗan da na haifa ban riƙe shi haka nan.
Na gane.
A gane. Sannan duk wani da a abokina a cikin dai yawon da nake wannan, ko da ya zo muna tare sun gashi, wallahi bacci bai raba mu da shi. In yarinya gare ina can saman gado da ita, ina nan ƙasa da ita. In yarinya gare ina saman gado da ita, shina ƙasa. Haka muke, sai dai in ba mu gari guda da shi.
Na'am.
To duk wanda ya san ni, ya san garkuwa, ya san sirrin mu da garkuwa, zai gaya maka haka.
Na gane. Wato ka ɗauke shi tamkar aboki ba yaro.
Saboda tamkan Yaron da nake ji a duniya. Yara na ma sai da ya zama na shaguna na ina ta yada su, sai su kama ce na sun garkuwa da kowa. Kuma ba komi ne ba, amana ce.
Eh, Cindo.
Eh.
Shagunan Shagunan ka nawa a harkar dambe?
Da auta.
Garkuwoyin ka nawa a harkar dambe?
Garkuwa dai uku garan.
Banda garkuwan Cindo
Banda wanga garkuwa. Shi an na uku.
Kaga ina da wani yaro wanda na fara yi, ɗan Aliru ne, ana ce mai Garkuwa na. Sai wani Garkuwa na ɗan Kwantagora, shi kuma ya kare ga hannu, ya samu matsala ya bari. Garkuwa Baki kenan.
Garkuwancin da Baki.
Eh.
Na san shi.
Ka san shi ko?
Wanda ya fi zama a Lagos.
Eh, sai shi wannan. Shi dai wannan shine ya kara haskaka ni ga duniya, duniya ta sani. Amma ina da wani Bahago Auta, ko kafin Garkuwa ya fara tashi. To shi ya fara kashe-kashe, shi ma ya yi tashinsa. To ka san kowa da irin tashin da ya wani in ya yi tashi ya yi yawo ga duniya ta sani, kuma lokacin da Garkuwa ya to, ya to lokacin da za a san shi a duniya. Tunda dai kaga duk ɗan damben da an Najeriya iyakar dambe in ya yi wutar dambe irin wadda Garkuwa ya yi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda Garkuwa duk a tarihin dambe dai na duniya wani kala ne bai ba. To shi ne yasa.
Eh, Cindo, Cindo, kamar yadda na gaya maka lokacin mu ɗan takaitacce ne. Akwai tambayoyi da yawa, amma na san lokaci ba zai ba mu dama mu cika waɗannan tambayoyi gaba ɗaya ba.
Gaskiya.
To amma za mu ɗan takaita mu iya waɗanda suka samu. Garkuwan Cindo, mun ga a harkar dambe ba shi da guru, baya sa guru, baya sa laya. Ya aka yi abin ya zama haka? Yawanci ɗan dambe za ga wani layu, wani baza, wani menene.
Wannan da ka gani gaskiya ko ni ban iya kawo ma cewan ga yadda abin nan yake, al'amarinsa ga Allah yake. Ko ba haka ba? Saboda ka Garkuwa, na gaya ma ko ɗazu, in dai ka ce za ka sa mai abu ga jiki, yau in ka ba Garkuwa laya ka ce ya riƙe ta, to Garkuwa in yi kwana 2 da ita ta arziki. Kwana ɗaya biyu ya yadda shege.
Amma kai kana sa laya?
Ni komi ina sa.
Amma shi bai sa.
Shi bai sawa.
Na'am.
Ni komi ina sawa gwargwado asiri dai, kaga dai ni na hito gidan asiri. Saboda kaga mu yan Bargu Bargu nike, kuma ni Babarge ne, a gane.
Cindo, lokacin da Garkuwa yake tashansa, ya ci motoci ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa biyar.
Eh.
Ya riƙe sarauta. Sarautar nan an samu kuɗi banda ita kanta sarautar. A lokacin da Garkuwa yake kan wannan ƙadami na samun alheri, ka amfana da Garkuwa?
Gaskiya yana ci, amma sai dai cin ne bai da yawa.
Baya tunawa da kai, misali in ya samu, in yi wasa irin manyan wasa ya samu, ya ce wannan mai gidana ne wanda shi ya riƙe ni, irin ya dunkula wasu kuɗi ya ce ya kira ka ya ce cin da turo account number?
Sai dai in na kira shi in ce mai wane ina son abu kaza. To in na kira ya na ce mai ina so, wani lokaci yana iya taimaka min. Ko ba haka ba? Wani lokaci Kuma sai dai ya ce ina zuwa in jira shi, in jira in jira in gaji in ƙyale, in jira lokaci.
haka. Haka ne. Eh, Cindo, bara mu dan kauce hanya mu dan da baya kaɗan. Na taɓa jin ka ce ka yi damba da Horo. Wani da ka bugi Horo, Horo ya ce da ƙarfe ka saka da ke shi. Haka ne?
Eh.
An yi wannan?
Eh.
Ƙarfen ka saka da ke Horo da shi?
A'a wallah.
Yanzu Horo na sai yana jin ka.
Wallahi wallahi ni in gaya ma a lalurar dambe, in ba lokacin da na zo ga dambe ana sa kwalba ba, ana naɗi nan da zare, ni wallahi a rayuwata ban taɓa sa wani abu ga hannu wanda zan kwale mutum da shi ba. Amma ni gaskiya duk Najeriya ina fahari da ɗaurin hannu dai. Ban san wanda ya ni ɗaurin hannu ba, sai dai a ce kama saboda bakin rai ne ka ɗaura hannu na. Na taɓa yana ɗaura hannu zare ka ce in sumar da kaina sai an kwasa.
Na'am. Wato in ya tsinke ka da ke kanka.
In ya tsinke ina ja haka hannu na ya sumar da ni in faɗi sai an kwasa. Ba ka gani da Garko ka ɗaura hannu?
Na gani shi ma bai zaran sa hannunsa bai taɓa kwanciya
Ni na koya mai wannan sana'a, saboda ni ɗaurin hannu na ɗauke shi ɗaurin hannu wanda shike eh to ko ya aka yi fa in na ɗaure in dambe nawa za ni ba zai kwance ba.
Ba kamar irin 'yan damben yanzu ba, ana cikin zari a ce zari ya kwance.
Ai wannan ɗaurin tsoro ne su kai. Saboda in sun ɗaure hannunsu sosai, ai daɗewa aka yi, in ba yanzu da ma aka koma yayin salatin ga ana damben ga na gasa ba. Ai yanzu 'yan damben yanzu banza suka ci.
Na'am.
A lokacin da ne aka irin wanga dambe, to sai dai abin da Allah bai baka ba sai ka ce to, amma iya samu in Allah da
Zan so in ji ra'ayin Cindo An yi wata muhawara kwanaki akan Garkuwan Cindo, zan na ɗan dawo baya kaɗan kan Garkuwa ɗin dai.
To.
An yi wata muhawara kaɗan akan Garkuwan Cindo kwanaki cewa duk Gurmaɗa, tun da aka fara dambe a Gurmaɗa, tun daga na farko har ya zuwa na yanzu, ba a yi jarumi kamar Garkuwan Cindo ba. Da gaske ne haka ne? Kai ma kana ganin ba a yi jarumi kamar Garkuwan Cindo ba tun da aka fara dambe, tun da aka fara kafa wasu jarumai wanda ake kira Gurmaɗa?
Mai gida, ina iya cewa haka nan ne. Saboda ka san Garkuwa ya bar tarihin da aka ji.
Ka ga fa irin su ga fa irin su Gundumi, irin su Garba Takalafiya, irin su Ransu sauran.
Nan dai lokacin su dai ya dai bar tarihin da yake har su Gundumin ba kowa ya irin wannan. Kaga ya taɓa dambe rana guda ya buge gwanin arewa da sahi, ya buge na kudu da yamma.
Shine ya buge Alƙanin Bello, ya buge Ebola.
Eh, haka kaga wannan tarihin shine ya bar mu mutane mamaki. Kuma a lokacin da aka fara gasa da Garkuwa, in ba da baya da ya ja baya ba, duk gasa an kai in dai Garkuwa na ciki sai ya ci shi.
Wannan haka yake.
Ko? Ka san ko irin tsahin da aka yi da jehe-jehen da aka yi, ya kamata a ce in ya ci wani, wani ba zai ci shi ba. Ko ba haka ba? To a lokacin Garkuwa an riƙe mai kan maciji ne yana wasa da bundi amma bai sani ba. Ko ba haka ba? To saboda kaga mu mu yi gida a yi samfota su yi.
A gida kenan ko
Kaga ba mu iya cewa ni ne mu Garkuwa a banga tabban tabban a banga ya zama a banga ga jiki, ko ba haka ba? Saboda kaga ko ina ana yi, gida ana yi, ni da an mai gidansa ban tsaya ba. Samfota namu masoya na duniya ba su tsaya ba.
Tsaya ba.
Ka gani dole ne ko gashi kuma da jikin jarunta Allah ya riga ya yi mai. Ka gani ko dole ne a ce mai irin wannan da yake na gaya ma kamar maganar da na gaya ma ne, asiri na son sa. Da wuya kai ma Garkuwa asiri na jarunta wanda bai mai aiki ba, yana da wuya.
Wanda kai ba zai maka ba shi sai ya masa.
Eh, wanda ma asirin da ka rena in kai shi hina mai, ko bai ma aiki ba shi hina mai aiki. To ka gani kuma dole ne a ce a banga, amma ya aka ce a su Gundumi, ai ba mu san lokacin su Gundumi ba. Ko ba haka ba? Tunda lokacin da suka yi jaruntan su ai mu babu. Manyan muka iya kawo wannan.
Cindo, Cindo, na gaya maka lokacin namu ɗan takaitacce ne. Bara mu rufe wannan shiri da kai ƙashin kanka a harkar dambenka. Wanne kisa aka taɓa yi maka, kuma wane ne ya taɓa maka wannan kisan wanda har yanzu kana tuna wannan kisa ɗin, wanda in ka tuna ta kana tuna ta lallai fa Cindo ya kasu?
Gaskiya ne a duniya kisa guda ne wadda yake ni ban ma sa ran tana zuwa haka ba. Dogon shi lolo ya min ita. Matuwar. Ka gane, wallahi na buge shi ita faɗuwa, in taho in karkare in isuwa.
Wato gawa ce ta kashe mai rai.
Eh, shi ko ya dawo da mangare.
Eh, subhanallah.
Ko da na taya dai na je ne cikin hannun mutane ana faɗin buga ƙafarka, taka ƙafarka. Wallahi bayan kisan nan a duniya ban taɓa sanin wata kisa wadda an kai min na san raina ya hita ba, wallahi ita ce.
Daga lokacin da aka maka wannan kisan, ka ɗau darasi na tsoron gawa? In aka ce gawa, gawa damba kenan.
Ai, ni kai mai gida, A rayuwar dambe, in kakkashe ni yanzu, in dai har raina ya dawo, to da mun koma ne ko in Allah ya yarda ina sa ran in dai ba wani hukunci na Ubangiji ba kai ta hannu.
Eh. Na'am. Cin da kai kuma wacce kisa ka taɓa yi wanda ita ma guda ɗaya nake so ku guda biyu? Sannan kuma wane ne kai wannan kisa ɗin wanda kai ma kana tausaya masa har ya zuwa yanzu?
Gaskiya Shagon Mada. Ka san ya tashi yana rashin kunya. To Shagon Mada ban taɓa kashe shi ya tadda kai ne ba. Wallahi na taɓa buge Shagon Mada nan ɗinsa duk sai da ya noce cikin yashi.
A ina?
Ilori.
Na'am. Ba ka manta da kisan Shagon Mada?
Ban mantawa saboda ya tashi mara kunya ne. Ko kama shi za ka yi baka zuwa direct a tare shi don rigan ka za shi. Sai dai kai mai hannu ko a haɗa ku. Kana gehe shi na gehe.
To shine. Amma kisoshi mai gida wanda na yi ai ba su da.
Cindo, bara mu, wato lokaci na hararan mu, lokacin ya kai ƙarshe. Na san masu kallon mu za mu rufe wannan shiri sakamakon lokaci da ya iske mu. Kamar yadda kuka saba, kamar yadda kuka sani dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku irin waɗannan shirye-shirye a kowane lokaci. Kuma domin lalubar tashoshinmu na sada zumunta domin kallon irin waɗannan ƙayatattun firarraki, za ku lalube mu a YouTube, tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a shafinmu na Instagram, TikTok da X wato Twitter, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni na dambe da kuma firarraki ƙayatattu irin waɗannan. Cindo, zan baka saƙon ɗaya ko minti 1 ka rufe min shirin nan da abin da ban tambaye ka ba.
To, gaskiya abin da baka tambaye ni ba zan rufe maka da shi. Gaskiya ni abin da ma na ji daɗi gare shi, zuwan ga da na yi nan, Allah ya haɗa ni da kai, ka ƙara ni tura ni ga duniya, masoyana sababbin waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, kaga yanzu za su fahimta da ni, su gane ina nan Da rai kuma lahiya lau, ban da matsalar komai.
da rai.
Ko ba haka ba? Babu jin daɗin da ya kai yau in ba waya gare ka da mutum ba, ba wani abu ka kai ba. To sai Allah ya haɗa ka da 'yan jarida irin ku waɗanda za su yaɗa ka a duniya, da inda ka sani ma da inda baka sani ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, su ganka.
Haka yake.
Su ga lahiyarka, su gane ka. In kana cikin matsala za su gani, in kana da lahiyarka za su gani. To saboda ka gani ina da uwayen ɗaki waɗanda yake a duniya ba ni iya mantawa da su. Kaga ya wuri ina da wani mai gida, Alhaji Sani Mai Royal.
Alhaji Sani Mai Royal mutumi na ne ko?
Da shi da ɗan gidan ɗan Galadima Daji. Yanzu a rayuwar duniya duk abin da nake ko a ina nake sai sun kira ni sun ji lahiya na. To yawon da na tashi na taho ziyara Sokoto, Allah ya haɗa ni da wani manaja. Ya ce ya daɗe yana jin sunana. Har zaman Sokoto na yi dambe, amma shi a lokacin bai kallon dambe, bai taɓa sani na ba, sai bana da Allah ya kai ni can. Kaga shi ma wannan kuma ya min alheri sosai. Kuma kullum yanzu muna waya da shi dare da rana, yana iya kira na, ina iya kira ne.
Haka ne.
To kaga yanzu shi Alhaji Sanin nan da kaka ji ina Mai Royal.
Alhaji Sani Mai Royal.
Tankan mahaifina wanda ya ni na aje shi. Saboda lalura na duk wanda ya tashi ko nawa ne shina iya yi. Kuma arziki na babu abin da bai yi ma garkuwa ba.
Gaskiya ne. Ni ma sanadiyan garkuwa ni ma ya turo min sako na ba.
Ka gani, akan haka yau in na taho da wani wurinsa na ce mai gida ga amini na, to gaskiya ya ƙoƙari hina yi. Shi ne na ji daɗin haɗuwar ganawa da
Horo Cindo, muna godiya da wannan lokaci da kawo mu.
Na gode.
Alhaji Usman Benin Republic Gurmaɗa Zalla, ba miss ba maja. Alhaji Usman Benin Republic Gurmaɗa Zalla, ga can dan Gurmaɗa da mun tattauna da shi, na san zaka so ka ji wannan, zaka so ka ji wannan firar ta mu da Cindan Gurmaɗa Alhaji Usman.
Ƙwarai, Kuma ina yi ma Ɗan sarkin Gwandu godiya sosai.
Alhaji Murtala.
Abin da ya min da shi da jama'ansa ina musu godiya sosai wallahi.
Su Salisu Police.
Eh, na gode, na Allah ya saka da Alhaji Hayya ma na so in gani shi jiya, Allah bai haɗa mu ba, ina mai godiya.
Alhaji ya kashe Ankari ma na san yana sauraron
Na zo Abuja, Allah bai haɗa mu da shi ba.
Su Ahmad Makera duk na san suna sauraron ka.
Da ina gaida kowa da kowa.
Da sauran dai Gurmaɗa wanda bamu iya ambata sunansu ba.
Kowa fatan alheri. Kuma ina nan cikin koshin lahiya.
Su Bello Osho da sauransu duka.
Kowa da kowa, jama'a na duk Gurmaɗa, masoyanmu na Najeriya gaba ɗaya ina yi muku fatan
Akwai abokina Alhaji akwai abokina Usman Sokoto, na san shi ma Gurmaɗa ne shi ma, ba mis ba ma da shi ma na san yana sauraron sauraron wannan firar ta.
Ina kowa fatan alheri. Kowa fatan alheri mai Allah ya saka ma kowa da alheri.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Cindan Gurmaɗa a wannan fage namu na mu tattauna.
Na gode Na gode ƙwarai.
Masu kallo, kamar kullum, kamar da aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.